نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ta yaya Ahlul Baiti suka yaɗu a duniya? Yaronmu ɗan ƙarami ne, nono yake sha, ma iya yin mu'amalar aure a gabansa? Me ya hukuncin dandake ɗan akuya ko fiɗiye shi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara faɗakar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai faɗakar da mu munin laifi na 74, wato shishigi da karkacewa gaskiya a cikin harami.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imamu Zahabi a cikin littafinsa na Kaba'ir ya faɗi laifi na 74, shine shishigi da karkacewa gaskiya a cikin haramin Maka ko a haramin Madina. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Hajji ya ja kunnen mu game da wannan. Da Allah ta'ala ke cewa innal lazina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta kuma suka toshe mutane daga hanyar Allah da masallaci mai alfarma wanda muka sanya shi ga mutane, alhali kuwa da baƙo da mazaunin Maka duka daidai suke. Wanda ya nufin karkatar da gaskiya a cikinsa da zalunci, za mu ɗanɗana masa daga wata azaba mai raɗaɗi. Ilhadi shine yin ibada ba yadda Allah ya umarni da a yi ta ba. Wanda ya yi nufin karkatar da gaskiyar ibada a cikin haramin Makka, ya zo da sarrai ko son zuciya, ya canzawa Allah yadda ya ce a yi ɗawafi ko a yi sa'ayi ko a yi Safa da Marwa ko a yi kwanan Mina ko a yi Muzdalifa ko duk waɗannan abubuwan da suka tabbata tun zamanin Annabi, haka ake yin su kuma haka za a ci gaba da yin su har duniya ta tashi. Ko ya je ya aikata wani mummunan laifi, ko ya je ya kai wata shirka ko wata bid'a ko wani son rai ko son zuciya, ko irin masu safara su tafi can su kai mata suna yin zinace-zinace, ko masu kai maza suna luwaɗi, ko waɗanda suke cewa a je a aikata wani katafaren saɓo za a yi kuɗi, ko waɗanda suke ɗaukan ɓarayi su kai su don su yankewa alhazai kuɗi. Akwai wanda sana'arsa shine ya ɗebi gogaggun ɓarayi ya biya musu aikin haji su je su dinga yankewa alhazai guziri. Akwai wanda sana'arsa ko sana'arta shine su ɗebi zawarawa ko 'yan mata, wata ran ma matan aure, a kai su da niyan za su yi aiki kuma su je su ɓage da karuwanci. Akwai waɗanda suke ɗiban maza ma su je su luwaɗi, wa iyazu billah. Akwai kuma waɗanda suke zuwa suke aikata laifi a can, wai kamar aikata laifi a can bokayensu suna gaya musu cewa mutum zai arziki idan ya je ya aikata saɓo ko ya aikata laifi a Maka. To waɗannan duka sun shiga ƙarƙashin wannan wato aya, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Wannan ne ma yasa al-Imam Zahabi ya kawo wannan laifi a cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hana, kuma suke cikin manya-manyan laifi da ake jan kunnen mutane da su yi nisa da su. Sannan ya kafa hujja da hadisi wanda Imam Abu Dauda ruwaito mai lamba ta 2875, da Imam Nasa'i da Imam Dawa cikin Mushkilul Athar da Imam Al-Hakim da Baihaqi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saurara, haƙiƙa waliyan Allah su ne masu yin sallah, wanda yake tsaye da sallah, yake azumi, yake ba da zakka, kuma yake nisantan kaba'ira wacce Allah ya hana. Sai wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ya Rasulullah, menene kaba'irar da Allah ya hana din? Sai ya ce guda takwas ne. Na farko, gama Allah da abokin tarayya, wannan mummunan laifi ne. Na biyu, kashe rai ba tare da haƙƙi ba, ka tashi ka kashe mutum kawai. Sannan na uku, gudu a ranar da ake kare addinin Musulunci, mutum ya gudu. Sannan na huɗu, cin dukiyan marayu, wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta balbal.
Sannan na biyar, cin riba. Na shida, yi wa wani ko wata ƙazafi ko shagube ko kuma ƙage ko sharri na ɓata suna, a tuhumi mutum da laifin da baya yi ko bai taɓa yi ba. Sannan na gaba, saɓawa iyaye. Mutum yana da iyaye, da babarsa da babansa, ko babansa yana da rai ko babarsa tana da rai ko duk su biyun suna da rai, ya dinga saɓa musu, yana musu abin da bai dace ba. Sannan halasta kai saɓo zuwa ga wato ɗakin Allah. Mutum ya je ya aikata abin da ya san ba daidai ba ne a Makka ko a Madina. Wannan guri ana nufatarsa ne don a nemi gafara, a nemi jin ƙai, a nemi afuwa, a bauta Allah, a ƙara kusanci da Allah, a ƙara ƙaunar manzo Allah da binsa. Ba ana zuwa ba ne don aje a yi saɓo ko aje a aikata wani mummunan abu. Tauhidi yake kai mutane gurin da sunna. Tauhidi da sunna, bautawa Allah shi kaɗai da bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce babu wani mutum da zai mutu bai aikata ɗaya daga cikin waɗannan ba, yana tsaye da sallah, yana ba da zakka, sai ya kasance tare da annabi a cikin wani gida wanda ƙofofinsa an yi su ne da gwalagwalai. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ta'addancin 'yan ta'adda a cikin mutane wanda ya kisan kai a cikin harami na Makka ko Madina, ko ya kashe wanda bai kashe masa kowa ba, ko kuma ya yi kisa da ɗaukan fansa na zamanin jahiliya. Wato mutum ya masa laifi a zamanin jahiliya, suka haɗu a Maka, ya ce zai ɗauki fansa. Kaga wannan kenan ya tsarkake cewa dukkan wanda za shi Maka ko Madina ya tafi da kyakkyawan niyya ta ibada, kada ya tafi da wata mummunan niyya, kuma lalle ya tambayi malamai ladubban Madina da kuma ladubban Maka, da yadda ake yi bauta wa Allah a Maka da kuma yadda ake ziyara a Madina, domin kada mutum ya je ya yi abin da ba haka shari'a ta koyar ba.
Masha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, amin summa amin. Akaramakallah, za mu fara wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar da ta fito daga Aliyu Sabiu da yake so ya san, akaramakallah, ta yaya Ahlul Baiti suka yaɗu a duniya.
To in an ce Ahlul Baiti ko alul baiti, ana nufin ma'abota gida, gidan wa? Gidan annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ma'abota gidan annabi guda biyar ne. Na farko shi mai gidan, wato shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan na biyu matan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama su 11 nan. Sannan na uku ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama su bakwai ɗin nan. Sannan na huɗu jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka fito ta hanyar ‘ya'yan nan nasa, wato kamar jikokin da suka fito ta gidan Hassan da Husaini da Muhsin da Umu Kulsum da kuma da Zainab. Nana Fatima ta haifi ‘ya'ya biyar. Akwai Zainab, akwai Umu Kulsum, akwai Muhsin, akwai kuma Hassan da Husaini. To zuriyarsu. Sannan akwai Umama, ‘yar gidan Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta yi aure tana da zuriya. To duk wanda suka fito ta hanyar ‘ya'yansa su ma ana kiransa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyar dangi da ‘yan uwa, musamman Ja'far da Aqilu da Aliyu da Abbas. Waɗannan ammi ne da ‘ya'yan ammi. Abbas da shi da mahaifin annabi babansu ɗaya. Abu Talib da shi da mahaifin annabi babansu ɗaya. So da haka ‘ya'yansa da Aqilu da Aliyu da Ja'faru, waɗannan duka ana kiransu alul baitin annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abbas da zuriyarsa. Da haka akwai alu Aqilu, alu Ja'faru, alu Aliyu da alu Abbas. Waɗannan duka suna cikin alul baiti, sai dai kawai ahlul baitin hawa hawa ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora, kowa yayi daraja ne da dangatuwa gare shi. Sannan masu bin sa a daraja su ne matansa, don su suka haifi 'ya'yan. Sannan masu bi a daraja su ne 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan masu bi a daraja jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan dangin annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda nasabarsa da bincike ya tabbatar ya fito daga ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, wato nasabarsa ta kai ta tike ga ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, to wannan shi ake kira Ahlul Baiti, shi ake kira sharif, shi ake kira jika annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuwa bincike ya nuna nasabarsa bata tike zuwa ga waɗannan ba, wato kaga ba Ahlul Baiti ba ne kenan. Kuma a cikin Ashifa Alqadi ya ce wanda ya da'awar yana cikin Ahlul Baiti kuma aka yi bincike aka tabbatar ba gaskiya ya faɗa ba, to a yi masa ladabi. Wasu ma suna cewa a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, wasu na cewa a ɗaure shi kuma a haɗa masa da aiki mai wahala.
Saboda ba daidai ba ne ka jingina kanka ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin kai ba ɗan gidan ba ne. Kamar da kowane gida ma bai kamata ka je ka ce kai ɗan gida kaza ba ne alhalin ba ɗan gidan ba ne, balle wannan gida mai daraja, wannan gida mai girma. Da haka yanzu masu dangana kansu a duniya zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kasu kashi uku. Akwai wanda an tabbatar cewa 'yan gidan annabin ne, har yau suna nan ana kiransu Ahlul Baiti, da yawansu suna nan, nasaba su ta tabbata kuma sharifai ne, Ahlul Baiti ne. Kashi na biyu, akwai waɗanda an tabbatar ƙarya suke yi, har ma kuma an kai su kotu an hukunta su a wasu ƙasashe da wasu garuruwa. Sannan na uku, waɗanda ba a da tabbas cewa abin da suka faɗa haka ne ko ba haka ba ne, don ba a yi bincike ba. To waɗannan sai dai a yi tawakkufi, wato ba za a ƙaryata su ba, ba za kuma a gasgata su ba, domin bincike bai nuna cewa ba 'yan gidan ba ne, ko bincike bai nuna 'yan gidan ba ne. Kada ka ce ba jikokin Annabi ba ne kuma ta tabbata jikokin Annabi ne. Kada kuma ka ce jikokin Annabi ne ta tabbata ba jikokin Annabi ba ne. Saboda haka wanda suka tabbata a tabbatar musu, wanda ƙaryarsu ta tabbata a kore musu, waɗanda kuma ba a tabbatar an kore ba to a tsaya a yi tawakkufi.
Kamar haka ne yana daga cikin alamomin gane su, gane sharifi, a ga cewa ko ya taɓa wuta haka ba za ta ƙona shi ba.
A taɓa wuta ta ƙona mutum ba alama ce ta sharifta ba, domin ta hanyar tsafi ma da hanyar rufa ido da sauransu akan taɓa wuta. Kuma da yawa mutane za ka ga masu gyaran wuta, sai ka ga wani ya haɗa wuta ma har gulab take kama a jikinsa, ko ba sharifi ba ne. Saboda haka shi alamar sharifi kawai dai ya tabbata cewa yana da alaƙa da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sawa'un ya taɓa wuta ba taimako ba ko ya taɓa wuta ta masa wani abu, in dai ya tabbata ɗan gidan Annabi ne, kawai ɗan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sule daga Janguza, akaramakallah, yana cewa sana'arsa ita ce noman tumatir. Yace shi kuma yadda ake tsarin wannan noman tumatir, idan an tashi auna shi manya ake sanyawa a sama. Yace to yaya hukuncin yin hakan da suke yi kenan?
To tumatiri sawa'un manya ne a sama ko manya ne a ƙasa, matuƙar da shi mai siye ake so a nuna cewa ga manyan ga ƙananan. Ba wai an ɓoye ƙananan ba ne an yi masa wato dodorido da manyan ba. In dai har ya san shi mai siye haka ne cewa akwai manya akwai ƙanana, kuma ana sa manyan ne a sama domin haka tsarin yake, amma kuma akwai ƙananan, za a yi masa bayani. Amma kada a nuna mutum manya ya ɗauka ƙasan ma manya ne. Kaga sai ya siya a haka, kuma daga ba sai ga ashe manyan iya wanda idonsa yake gani ne, ƙasa duk 'yan mutsi-mutsi ne ma, watakila ma ba su nuna ba ko kuma ba masu kyau ba ne. Saboda haka abin da shari'a take so, komai ka yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan sun yi gaskiya suka yi bayani, Allah zai sa wa kasuwancinsu albarka. Idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, to Allah zai shafe kasuwancin nasu, ya shafe albarka kasuwancin. Saboda haka in ka ga cewa in ka ware manya kaɗai za a siya manyan a baka da ƙanana, to ka iya haɗa manyan da ƙanana, amma kai wa mai siye bayani cewa akwai manya akwai ƙanana, kuma abin da ya sa ba ma ware manyan kaɗai, kada a siye manyan abinmu da ƙananan, shi yasa muke cakuɗawa. Amma akwai manya akwai ƙanana, ya buɗe da kansa ya juye ya gani sai ya siya a haka. Dama abin da shari'a bata hana ka ka sayi da abu mai kyau ba, ko bata hana ka ka sayi da abu mara kyau ba. Amma abin da take so, ka ware mara kyan a gan shi, ko ka wa mutum bayani mai kyau da mara kyau ɗin ya sani. Rashin sanin mutum ya sai abu mara kyau a matsayin mai kyau, ko kuma a ɓoye mara kyan a cikin mai kyau yadda mutum ba zai gane ba sai ya siya ya gano ya sai mara kyau, wannan duk yana cikin man gashana falaisa minna, algishu wal khadi'atu fin nari. Da gishu da khadi'a da yaudara da kuma algus duk suna cikin wato wuta. Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah. Malam, dandake ɗan akuya ko kuma fiɗiye shi ya halatta? Daga Murtala Hudu Tsamiyar Jino, ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina.
To mun karanta a baya hadisi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a dinga dandake wato bayi, ko kuma a dinga dandake ko ana fiɗiya ga dabbobi ko ana musu zane da wuta. To malamai sun ce amma idan li islahin laham, kamar mai risala yana ga ba laifi a yi fiɗiya ga ɗan akuya don a gyara namansa. Amma dai malamai sun ce makaruhi ne domin akwai alamar rashin tausayi, ko da ga dabba ne mutum ya kama mata marina ya sa reza ko wuƙa ko kuma ya sa dutse ya tsaura akan dutse dandake. Ka dinga auna abin da kanka. Kaga ko da wajen yanka fa inna Allah katabar ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai.
Ya ce ko yanka za ka yi, ka wasa wuƙa sosai domin ka hutar da abin yankanka. To ina hutu yake, ina jin daɗi, ina tausayi yake ga wato ɗan akuya a dandake shi? Ai kaga akwai rashin tausayi.
Gaskiya dai. Sai tambayar da ke cewa, malam, yaron mu ƙarami ne, nono yake sha, ma iya yin mu'amalar aure a gabansa?
To abin da ake so dai duk yara a fitar da su waje ko a aje su a rumfa, domin kasancewa yaro yana shan nono ba shi ke nufin bai fara wayo ba. Ba a so yaro wata sura ta ɗamfari a ransa ko ta ɗamfari a zuciyarsa, ya ga wani abin da bai kamata ya gani a wannan shekarun nasa ba. Saboda haka ina ga abin da ya fi hikima, ku dinga aje yaranku a wani guri daban, kuma inda kuke mu'amala aure ya zama daban.
Na'am. Wannan kuma na cewa, malam, wai haka ne Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam da kuma Asiya matar Fir'auna za su zama daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna? Daga Mubarak Abubakar Saulawa, ƙaramar hukumar Ikara.
To ya tabbata hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajar waɗannan mata, ya faɗi darajar Nana Khadija, ya faɗi darajar Nana Maryam, ya faɗi darajar Nana Asiya, ya faɗi darajar Nana Fatima da Nana Aisha. Waɗannan mata guda biyar an faɗi darajojinsu. Kuma daga ciki mun san guda biyu ne kawai matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne Nana Aisha da Nana Khadija. Nana Fatima 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ita ce sarauniyar matan gidan aljanna. Ita kuma Khadija tana da wani katafaren gida da aka yi shi da lu'ulu'u da zabarji da yaƙuta a cikin aljanna, a can GRA ɗin gidan aljanna. To haka nan Nana Aisha da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma babu wata ruwaya ingantacciya da ta nuna mana cewa wai Nana Maryam da Asiya bintu Mazahim mata Fir'auna Annabi zai aure su a gidan aljanna. Ba wanda ya faɗi wannan. Saboda haka mutane ne kawai suke kawo waɗannan abubuwa, amma ba a faɗa ba. A bari sai an je aljanna a ga, amma dai yanzu dai ba mu samu wata ruwaya ingantacce Alkur'ani ko a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta ce Annabi zai auri waɗannan matan guda biyu aljanna ba. Kuma kowa ya kamata ya tsaya akan nassi, kada mutum ya dinga shishigi a cikin addini.
Na'am. Alhaji Inuwa mai gyaran waya a ƙofar Waika Kano ya ce, malam, me matsayin sallar mutumin da ya yi raka'a biyu kafin lokacin sallar ya shiga, sannan ya ƙarasa ragowar raka'o'i biyun bayan lokacin ya shiga?
To Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ana yin ta ne bayan lokaci ya shiga, ko da kabbara harama kai lokaci bai shiga ba, wannan sallar ba ta yi ba. Ƙara a ce kabbara harama kai a lokaci, ragowar sallar gaba ɗaya kai ta a wajen lokaci. Wannan za ka samu al'imamu Shafi'i yana baka kariya. Ko kuma ka yi raka'a ɗaya a lokaci, sannan kai guda uku ko guda biyu ko ragowan ɗaya a wajen lokaci. Wannan shi ma akwai kariya ta hadisi cewa wanda ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, hakika ya riski sallar la'asar. Wanda ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta fito, ya riski sallar asuba. To kaga wannan ƙarshen lokacin kenan. Amma lokaci bai yi ba, ko kabbara harama kai lokaci bai yi ba, sai bayan kai kabbara harama sannan lokaci yayi, sallar wannan ba ta yi ba. Dole ne a bar sallah lokacin ta yayi, kuma dole ne a yi ta kafin lokacin ta ya fita. Saboda haka a kiyaye farkon shigar lokaci da kuma fitarsa.
Kamar kiran sallah fa, a iya kirawowa kafin lokacin ya shiga, in lokacin ya shiga sai a tayar?
Kowace sallah ba a kira mata sallah sai lokacin sallar yayi ake kiran sallah. Sallah ɗaya ce tak take da kiran sallah guda biyu, ita ce sallah asuba, wanda ake yin ɗaya kafin lokaci ya shiga, sannan a yi ɗaya bayan lokaci ya shiga. Amma da azahar da la'asar da magariba da isha, waɗannan sallolin guda huɗu ba a musu kiran sallah sai lokaci yayi. Wannan ne ma yasa muke kira ga ladanai da su dinga lura da canzawan lokaci, musamman la'asar. Wata la'asar fa sai 4 da kusan minti 2 ko 3 take shiga. Ba ana nufin a lokacin za a tada sallar ba, a lokacin fa za a kira sallar tukuna.
Sannan ma za a kira
Sannan ya kamata a kira sallar. Amma riga an ɗauki al'adar sallah kawai za a kira sallah ƙarfe 4 saura kwata, kawai 4 a tayar. To wata ran kuma 4n ma sai ta yi ma lokacin sallar bai yi ba, in kana bibiyan wato tsarin yadda lokutan sallar suke. Saboda haka a dinga kula da canjin lokacin sallah. Akwai sallar da ita canji baya shafar ta sosai, kamar sallar asuba da sallar isha da magariba, tunda magariba ita faduwar rana ce kawai. Wanda wannan canjin ya fi hawa kanta sosai ita ce sallar la'asar.
Ita ma azahar sai an yi zawali dai, ko ma me sai zawali yayi za a yi ta. Amma la'asar ita ce wata ran zaka ga ta ɗan ƙara tsawo, ta ɗan jawo, to wanda ya ɗauke ta akan al'ada ɗaya, to sai kaga ana samun matsala. Da haka a dinga lura da lokutan sallah, kuma a dinga kula da cewa lalle ba a kira sallah ba sai da lokacin ta yayi, in ba asuba ba.
Na'am. Wannan ya ce akwai ‘yar wani mai hali da take sansa da aure, amma mahaifinta ya ce shi ba zai ba da ‘yarsa ga na ƙasa da shi ba. A dalilin haka kuma ya ce yanzu suna rashin kyautawa da wannan ‘yar. Ya ce malam, ko za ka sa baki a ɗaura musu aure su huta?
To abin gudu kenan cewa bai kamata mutum ya ɗauki wani al'ada ta cewa ba zai aurar da ‘yarsa ba sai ga wanda yake sama da shi ko daidai da shi ba. Allah shi yake kai wani sama da kai, ya kai wani daidai da kai, ya wani ƙasa da kai. Kuma har duniya ta tashi ba za ka rasa sama da kai da daidai da kai da ƙasa da kai ba. Kuma Allah ya sha yi, kuma al'adarsa ce ya mai da na ƙasa sama, ya mai da na sama ƙasa, ya jawo wani daga sama ya dawo ƙasa, ya kuma tura wani daga ƙasa ya sama. Saboda haka yin sama da ƙasa ba a hannun mutum take ba. Ka iya ba na sama da kai ɗin kuma ya dawo daidai da kai ko ya dawo ƙasa da kai. Za ka iya ba na ƙasa da kai kuma ya zo ya wuce ka. Wannan duk a hannun Allah yake. Don haka abin da annabi ya ce mu duba a wajen aure shine mu duba halayen mutum, mu kuma duba addininsa. Iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo kuka auna addininsa, kuka ga yana riko da addini, sannan kuka duba halayensa da mu'amalarsa abu ne mai kyau, to annabi ya ce ku bashi aure. A ciki bai magana kuɗi, bai magana cewa sai ya zama sama da kai ko daidai da kai ko ƙasa da kai ba. Kawai ka duba a addini, shikenan ka bashi aure. Allah shi kuma yake da iko ya wato ƙara masa kuɗi ko wadata ko arziki, ya wuce ka kawai daidai da ka kawai sama da kai. Kuma abin da ake buƙata a wajen aurawa mutum ya shine abu huɗu da malamai suka ce a lura da su. Na farko, a lura da addininsa. Na biyu, a lura da halayensa. Na uku, a duba sana'arsa, don ba za a ba shi aure kuma ya kasa ci da matar ko sha da ita ko mata tufafi ko kayan kwalliya ba. Sannan na huɗu, a duba lafiyarsa. Yana da lafiyar da zai iya saduwa da matarsa kuma ba da wani ciwo da zai sa mata ko ta sa masa. Tun an tabbatar da wannan, wasu kan ce a duba nasaba da asalinsa da inda ya fito. Wasu kan ce a'a, musulunci kaɗai ya isa nasaban mutum. In dai mutum musulmin ƙwarai ne, za a iya ba shi aure ko da daga wace kabila ya zo, ko da daga wani gari yake. In dai ya riƙe musuluncinsa da kyau, ai mai mutunci ne. Saboda haka ya kamata mu kiyaye abin da Allah ya ce. To tunda yanzu kun riga kun shiga harkar da bata dace ba, abin da zan ba ku shawara, wannan ba hujja ba ce dan an hana ku yin aure kuma ku je ku dinga aikata fajirci ko fasikanci ko kuna aikata wato alfasha. Abin da ya kamata ku yi istighfari, ku tuba, ku daina wannan. Sannan kuma muna kira ga iyaye masu irin wannan, duk wanda ya san yana da irin wannan matsalar da yarsa, to ya kamata a daina ma yin hakan. In dai yarinya ta kawo mutum, to a duba, a kalli addininsa, a kalli asalinsa, a kalli halayensa, a kalli sana'arsa, kuma a je a tabbatar da ingancin lafiyarsa. In an yarda da waɗannan, to a bashi aure. In ku an ƙi, annabi ya ce fasadi da ɓarna za ta yaɗu mai yawa a ban ƙasa.
Na'am.
Kuma dangane ga abin da aka yi, ita sai ta yi istibra'i, ta tuba ta yi istibra'i. Idan Allah ya sa akwai ragowar aure a tsakaninku, za ku iya aure, domin aikata sabo ko zina baya hana daga baya a zo a yi aure, musamman an samu tuba, an kuma tantance lafiya, kuma an yi istibra'i.
To masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin summa amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Muke kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. In Allah ya so, a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da dubin alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.